Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmud Bashir English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban jerin gwanon karatuttukan da muka kira Reading Secret, wato sirrin koyon karatun Turanci. Kuma wannan shine Reading Secret 11, wato sirrin koyon karatun Turanci na 11. Kuma kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa mun ƙara zaluƙo wasu kayayyakin aikin da za su sauƙaƙa muku wurin koyon Turanci a cikin sauƙi, kuma muka ce mun zo da wani sabon salo wanda daga yau za mu ɗora akan Reading Secret ɗinmu, wanda in mun shiga aji akwai abin da za mu yi amfani da shi. To ina so kowa ya maida hankali, ya karkaɗa kunnensa, wato ainihin ya sanya idon basira, wato a wasu ya ƙwalalo na mujiya, ya karkaɗa na zomaye kenan, domin ya zamanto ya tsinci, ya samu babban rabon da ke cikin wannan karatun, domin wannan wata tafiya ce wadda in dai mutum ya zage yayi, to in Allah ya yarda Turanci a dai duniya ya iya shi ya gama. To yau za mu fara gabatar muku da jerin labarurrukan da suke cikin wannan Reading Secret ne. Kuma yau mun ɗauko wani labari ne mai ɗauke da ɗimbin darussa da kuma ɗimbin kalmomin da za su taimaka muku wurin isar da saƙo da Turanci ko kuma karɓar saƙo da Turanci. Don haka duk kalmar da ka ɗauka ka tsinta, kai ƙoƙari, kuka tsinta, ku yi ƙoƙari ya zamanto kun sanya ta kuna yin aiki da ita. Wannan ne zai taimaka muku Turancin ku ya bunƙasa. In kuka haɗa da English Formula da kuma Reading Secret, zai zamanto da sauƙi za ku samu kayan aikin karɓar saƙo da Turanci ko kayan aikin tura saƙo da Turanci. To yau muna tafe da labari ne wanda muka kira shi a labarin wato sarkin ƙarya da sarkin gaskiya. Mai taken "Falsehood is more profitable than truth", wato ƙarya ta fi saurin, ta fi gaskiya riba. Falsehood, ƙarya, is more profitable than truth. A wannan rayuwa ta duniya, in kuka saura, kuka lura, kuka sanya idon ku, wannan labarin yana ɗauke da wani darasi da zai nuna muku inda ƙarya a wannan rayuwa ta duniya ta fi gaskiya riba. Wani labari ne na me? The King of Falsehood, sarkin ƙarya, and the King of Truth, da kuma sarkin gaskiya, started off on a journey, suka fara tafiya, ma'ana suka yi bulaguro, together, a tare. And the king of lies, sarkin ƙarya, sai sarkin ƙarya, said to the king of truth, ya ce wa sarkin gaskiya, that, cewa, he should get food for them, shi zai samun musu abinci, for them, ya samu musu abinci, on the first day, on the first day, a ranar farko da suka fita kenan. They went on, sai suka ci gaba da tafiya, and slept in a town, suka kwana a wani gari. And slept in a town, suka kwana a wani gari. But, amma, they did not get anything to eat, amma ba su samu anything, wani abu, to eat, da su ci ba. And the next day, the next morning, washe gari, when they had started again, washe gari da suka fara tafiya, suka ci gaba da tafiya kenan, on the road, akan hanya, the king of truth said, the king of truth, sai sarkin gaskiya, said to the king of lies, ya ce wa sarkin ƙarya, "In the town where we shall sleep tonight," a garin da za mu kwana daren yau. In the town, a garin da, where we shall sleep tonight, a garin da za mu kwana, tonight, a daren yau, you must get our food, kai dole ne, dole kai ne zaka samo mana abin da mu ci, wato abincin mu. And the king of lies said, sai sarkin ƙarya ya ce, "I agree," na amince. They went on, sai suka ci gaba da tafiya, and they came to a large city, sai suka ci gaba tafiya, sai suka ci gaba da wannan tafiyar tasu, and they came, suka iso ko suka zo, to a large city, suka iso, suka zo wani babban birni. And lo, sai dai ayya, The mother of the king of this city, the mother, mahaifiyar, of the king of this city, sarkin wannan garin, sarkin wannan birnin, had just died, had just died. Daga zuwan sai suka tarar mahaifiyar wannan sarkin ta rasu kenan. And the whole city, kuma dukkan garin, was mourning, dukkan garin was mourning, dukkan garin suna juyayi. Wato the whole city, dukkan birnin, was mourning, dukkan birnin suna juyayi, dukkan garin, wato ana cikin juyayi kenan duk garin. And the saying, kuma suna cewa, the mother of the king of this city, mahaifiyar sarkin, of this city, sarkin wannan birnin, has died, ta rasu. Mahaifiyar sarkin wannan birnin ta rasu. To me zai faru a gaba? Za mu gani in muka zo reading secret 11, wato ci gaban wannan labarin. Amma ga aikin da na faɗa muku nake so idan mun shiga aji, kafin mu shiga aji, kowa ya zo min da amsar karin maganar Hausa da suke cewa rashin sani ya fi dare duhu. Tunda nan makaranta ce, to muna so mu fara da wannan karin magana. Duk ƙarshen karatunmu za mu kawo karin magana ƙwaya ɗaya da muke so kowa ya fafata ya samo mana ma'anarta da Turanci. Idan an kasa, in muka zo aji, idan muka shiga aji ran Laraba kamar yadda muka saba wannan satin, kowa ya ba mu ya yi iya ƙoƙarinsa ya faɗa mana menene, ya za a faɗi wannan karin maganar da Turanci cewa rashin sani ya fi dare duhu. Idan an bayar, ni ma zan zo da amsa ta. Idan an kasa samun ingantacciyar amsa, to insha Allah zan zo da ingantacciyar sahihiyar amsar menene rashin sani ya fi dare duhu da Turanci. To da fatan kun amfana da wannan reading secret ɗin. Sai a reading secret na 12, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.